Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna 13 ga watan Ramadan, hijira 1440. Za mu saurari tafsirin Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya gabatar daga aya ta 19 har zuwa aya ta 28 a cikin Suratu Fussilat. Mu yi sauraro lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Me Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم، شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Wa yawma yuhsharu a'da'ullah, tunatar da mutane ranar da za a tara abokanan adawar Allah, su ne kafirai, ilan nari, za a haɗo kansu gaba ɗaya zuwa ga gidan wuta. Fahum yuza'un, fahum su kafirai a wannan rana, yuza'una, za a rinka iza ƙiyar, shine yuza'una, ana kora wuta su, ana bin su a baya, mala'iku na kora su. Hatta idza ma ja'uha, har ya zuwa lokacin da za su je wa ita wuta din, sun tsaya a daura da shiga cikinta, ko kuma hatta idza ma ja'uha, har ya zuwa lokacin da za su je ma farfajiyar kiyama inda za a yi hisabi, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum, sai jinsu da ganinsu ya ba da shaida a kansu, wa juluduhum, da fatun jikinsu duk za su ba da shaida a kansu, bima kanu ya'malun, dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Fatar jiki za ta ba da shaida, jin ka ya ba da shaida, ganin ka ya ba da shaida, gaban jikinka duk za su ba da shaida. Manzo Allah ce a wannan rana takunkumi za a sanya wa mutane a baki, a hana harshe magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Wato za a hana harshe magana, kafafu da hannaye su ne za su yi magana. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Yawma idhin yuwaffihim Allahu dinahum al-haq wa ya'lamuna anna Allaha huwa al-haqqul mubin. Wa qalu li juludihim, su da kansu sai ka ji sun faɗa wa fatun jikinsu, lima shahidtum alaina, dan me kuka ba da shaida akan mummunan shaida, dan me kuka faɗi laifin da muka yi? Qalu, sai fatun jikinsu su ba da ansa da cewa an taqana Allahu alladhi antaka kulli shay, wanda ya ba mu ikon zance shine wanda ya kimsa ikon yin magana cikin kowane irin abu da ya ga dama yayi magana dai. Wa huwa khalaqakum awwala marra, shine dama ya halicce ku tun karan fari kafin yau ya sake farfado da ku bayan mutuwarsa. Wa ilayhi turja'un, zuwa gare shi ne za a mayar da ku ranar tashin kiyama. Wata rana manzon Allah na zaune, sai sahabbai suka ga yayi murmushi, sai suka tambaye shi, ma adhakaka ya rasulullah, me yasa kai dariya ya manzon Allah? Yace a tunawa ne yadda dan adam ke da musu ranar tashin kiyama, tunawa ne magana da Allah zai wa dan adam ranar tashin kiyama. Dan adam zai ce, ya Ubangiji, ba ka riga ka bani ikon in tsira ba, to me zai hana idan dai abin nan ne sai ka zo ka kawo mun shaidu cikin mala'iku, sai ka kawo mun shaidu kaza, sai ka ba na bukatan shaidu cikin mala'iku, duk abin da ne zan faɗa, duk abin da ke laifina ne zan faɗa. Ubangiji ce, ka yarda shaida a mayar da kanka ya zama shine shaida akan karan kanka? Yace eh, na yarda. Manzo Allah ce to sai a dinke harshe, a hana harshe yayi magana, sai fatin jikinsa sai magana, sai hannunsa, sai kafarsa, ɓangarorin jikinsa duk suna magana laifin da yi. Duk bayan sun riga sun gama masa shaida kan mugunyar aikinsa, sannan sai a buɗe harshensa a ce yi magana kuma. Sai ya kalli gaban jikinsa ya ce fasuhukan wa suhukan, Ankum kuntu udafi wa unadir. Ke tur da ku, dama ku nake ta ƙoƙari in kare karku shiga wuta, in kuma kun faɗa. Shi manzo Allah ya yi. Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim. Wato kaga dan adam kenan, balil insanu ala nafsihi basira wa law alqa ma'azira. Dalatin.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. فإن يصبروا فالنار مثوى لهم، وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, waɗansu mutane guda biyu cikin Qurayshawa da guda ɗaya ɗan Banu Saqif suna hira a wani gida. Sai ɗaya daga cikin su ke cewa ku bi a hankali, idan mun daga murya fa Allah zai ji mu, amma idan mun yi kaɗan ba zai ji ba. Suna wani zance ne na ɓarna, wa a rinka yin raɗa don kar Allah ya ji. Sai Allah ya saukar da wannan ayar ya ce wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Ku ɗin nan ba ku kasance kuna ɓoyewa cikin zuciyarku, ba ku kasance kuna da aƙidar cewa an yi hada alaikum sam'ukum, wato jin ku na iya muku shaida, wala absarukum ko gannanku, wala juludukum ko kuma fatunku. Ba ku da wannan aqidar. Tastatiruna yani ma kuntum tukhfuna hadhihi al-aqidata fi qulubikum. Ba ku da wannan aqidar a cikin zukatanku cewa gaban ku na da ikon yi muku shaida. Walakin zanantum, ku ai kun rinka zato ne ma cewa annallaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun, Allah baya sanin da yawa daga cikin abin da kuke tsammanin ku haka ne, sai za ku ji cewa ai zance a hankali, in an yi da ƙarfi Allah zai ji, amma bai a hankali kare ji. Wa zalikum zannukum allazi zanantum, wannan shine zaton ku irin wanda kuka yi da rabbikum game da Ubangijinku, zamanin ku yana ji idan an faɗa da ƙarfi, in an faɗa a hankali baya ji. Ardakum, irin wannan zaton ya riga ya halaka da ku. Ja'alakum fi rada kenan. Fa asbahtum min al-khasirin, yanzu kun zama cikin hasararru, sai fa in kun dawo kan turba ta hanya. Fa in yasbiru, su yan wuta in sun yi haƙuri, fan naru masu wallahu, wuta ita ce dai makomarsu, hakurin ba zai amfana da komai ba. Wa in yasta'tibu, in sun kasa yin haƙuri sun ce suna so su ba da uzuri, fama hum min al-mu'tabin, to ba za a karɓi uzurin su ba. Hakurin da rashin sa duk ɗaya, islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Ku shiga ciki ku yi haƙuri ko kar ku yi dai ko oho, za a yi muku sakamakon irin abin da kuke aikatawa. Shi ne kaskancin da zai samu kuma ranar tashin kiyama.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون.
Wa qayyadna lahum qurana. Lafazin qayyadna malamai sun yi zantuka masu yawa, amma dukkanin su ma'anarsu na kusa da juna. Waɗansu su fassara shi da cewa sallatna lahum qurana, mun ɗora musu qurana a abokanai waɗanda ke tare da su cikin aljanu.
Su kafirai Allah ya gwama alaka tsakaninsu da aljanu da suke jan su kan tafarkin fata. Ko kuma qayyadna hayyana ke wa qayyadna lahum qurana fa zayyanu lahum ma bayna aydihim. Mun hada su ne da aljanu sai suke ƙawata musu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, irin abin da ke gaban su da abin da zai biyo bayan su, abin da ke gaban su na aikin su sai aljanu su rinka ƙawata musu cewa aikin da suke na kirki ne, abin da zai biyo baya na sakamako. To me ya kuke damuwa idan an je lahiran ma za ku tsira shi? Duk aljanu ne ke ƙawata musu ilimin. An gane ko? Wa haqqa alaihim alqawlu, to kalma ta riga ta sauka akan su ta azaba fi umamin qad khalat min qablihim, za a sa su cikin waɗansu al'umma da suka wuce min qablihim tun kafin su min aljinni wal ins, cikin mutane da aljanu. Innahum kanu khasirin, lalle kan su sun kasance masu hasara saboda irin abin da suke na kafirce ma Allah. Zallatin.
وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار، لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون.
Wa qala allazina kafaru, kafirai sun rinka ce da junan su la tasma'u li hadha alqur'ani, kada ku saurari wannan alqur'ani, wal ghaw fihi, ku sanya zantukan ku a cikin sa lokacin da ake karantawa. Allagaw kenan, ku kawo yasasshen zance. Idan mai wa'azi na wa'azi sai ku koma daga gefe kuna ihu, kuna surutai, kuna fito, kuna tafi da tsalle, dan dai ku hana aji abin da yake faɗa. La'allakum taghlibun, me yawa idan kun yi haka za ku ci galaba a kansa. Sai Allah ce falan zikanna allazina kafaru azaban shadida, kafirai kan lalle za mu dandana musu azaba mai radadi, wala najziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun, kuma wallahi sai mun yi musu sakamakon munin abin da suka kasance suna aikatawa. Zalika jazaa'u a'da'illahi an-nar, wannan abin da aka ambata a baya sakamakon abokanan adawar Allah kenan, makiya Allah kenan. Annaru ita ce wuta, lahum fiha darul khuld, a cikin ta ne suke da gida na dawwama, babu tsufa babu mutuwa, suna cikin azaba ta dindindin. Jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun, hakan zai faru ne dan ya zamanto sakamako dangane da abin da suka kasance suna yi na musu da ayoyin mu da kare ta ayoyin. To abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ka faɗa a cikin karatunka da ya shuɗe lokacin da kake fassara suratul an'am wajen wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, cewa dukkan mutumin da ya karanta wannan aya ba tare da yayi tunani a kanta ba, to azaba ta tabbata a kansa. Menene ƙarin bayani game da mu masu karatu na allo, wanda wani lokaci sai mutum ya rubuta sumuni ko rubu'in da ya ƙunshi wannan aya ya kuma maimaita sau adadi da dama ba tare da ya taba tsayawa ko sau ɗaya ya yi tunani ba? Mu ma wannan hadisin ya shafe mu? Ina jin kun fahimci tambayarsa. A lokacin mun karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke fa'idantar da haka, cewa ana buƙatar lokacin da mutum ya zo ayar lallai ya tsaya ya yi tadabburi. To idan mutum zai karanta ta sama da sau ɗaya a lokaci guda, tunani a karan fari ya ɗauke masa, ba sai ya sake maimaita tunanin ba a karo na biyu da na uku har zuwa na 100. Amma ya shuɗe ba tare da ya yi tunanin ba shine abin da hadisin ke magana a kai. Domin manufar saukar da Alkur'ani mai girma shine don mutane su fahimci ayoyinsa, ayoyin kuma ba a iya fahimta su sai an yi tadabburi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi a kanka don mutane su yi lura da ayoyinsa. At-tadabbur a cikin larabci shine ijalatul fikri, Mutum ya kai ya komo cikin tunaninsa game da me wannan aya ta kunsa, me ta ce a yi, me ta ce a bari, wane irin hikimomi suke cikinta. To wannan kuma kowane mutum gwargwadon faɗin tunaninsa game da aya, gwargwadon faɗi da yalwar iliminsa. Mutumin da yake da ilimi mai yawa ya sha bamban da wanda yake tsaka-tsakiya. Mutumin da yake da ilimi a mataki na tsaka-tsakiya ya sha bamban da wanda yake ɗalibin ilimi ne farko a fagen neman ilimi. Don haka dai mutum kowanne zai yi daidai ikonsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai makasudi ya dan uwa, lokacin da kake karatun Alqur'ani ko kake sauraron sa, lalle ya kasance kana tadabburi, tunda manufar saukar da Alqur'ani shine tadabburi. Mutum yayi tadabburin ayoyin da ke ciki dan kuma ya fahimce su, yayi aiki da su. Ba kawai mutum ya karanta kadai ba, ba kuma mutum ya hardace kadai ba, a'a, fahimtar ayoyin da aiki da su. Wannan ne yasa sahabbai suke ɗaukar lokaci mai tsawo ba su hardace Alkur'ani ba, domin sukan ɗauki aya goma goma ne, waɗansu su aya biyar biyar. Kowace aya 10 idan mutum ya ɗauka, baya ƙara wata 10 sai ya iya karatunta, ya fahimci ma'anarta, ya yi aiki da ita. Wannan shine tsarinsu na karatu na haddan Alkur'ani. Shi yasa sai a ce wani yayi shekara 8 bai haddace Suratul Baqara ba, wani yayi shekara 3 akan Ali Imran, wani yayi shekara 5 akan Suratul Kahf. Ba daƙilewar ƙwaƙwalwa bace da rashin fahimta ta sa suke yin haka, a'a, tsarin da suka ɗauka na karatun ne yasa suke yin haka. Shi yasa a da can idan an ce alqurra'u, ana nufin mutanen da suka haddace Alqur'ani, suka san ma'anarsa, suke aiki da shi, su ake kira alqurra'u. Amma a yau ko idan an ce alqurra'u, mahaddata, ma'ana waɗanda sun haddace Alqur'ani ko da ko ba su san ma'anarsa ba. Kaga akwai bambanci tsakanin makarantan da da makarantan yau. Makarantan da jama'u baina aljawdati fil qira'a ma'a fahmil ma'ana ma'a al'amal bi muqtada ma qara'u. Wato ga kyawun karatun, fitar da makarijul huruf, sifatul huruf, bin ka'idoji wajen karatu, sannan kuma ga fahimtar mai karatun ya kunsa, sannan kuma ga aiki da abin. Shi yasa ko rundunar yaƙi za a shugabantar, sai a ce ina mahaddaci, wa ana ganin cewa ayoyi za su ja hankalin shi, ba zai ja da baya ba. To wannan haka ake so tsarin mu na karatun Alkur'ani ya zama. Allah shi mana gaman katar. Harshen Larabci yana tambaya dangane da dattijo da baya iya azumi saboda yawan shekaru. Mun sha faɗa a wannan majalisi cewa abin da dalilai na shari'a suka nuna, dukkan wanda ya manyanta, mace ko namiji, ya zanto ba zai iya yin azumi ba, in ko har zai yi, to zai sha wahala sama da ta al'ada, sama da wadda aka saba sha, zai jigata ya fita daga cikin hayyacinsa, to an yafe masa. A madadin yin azumi zai rinka ciyar da miskini ne. Ta hanyar haka waɗansu magabata suka fassara gabar nan da ke cikin ayar da ke cikin Suratul Baqara, inda Allah ke cewa wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Mahallu shahid, wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Waɗanda za su iya yin azumi amma za su sha wahala sama da ta al'ada, za su jigata sama da kima, to su ajiye azumin, sai wato ainihin su ciyar da miskini a madadin kowane yini. Dattijo mai shekaru ya shiga ciki, mace ko namiji. Mace mai juna biyu ta shiga ciki idan cikin tana wahalce ta sama da wahala ta al'ada. Haka kuma mace da take shayarwa ita ma ta shiga ciki. Haka mutumin da Ubangiji ta'ala ya jarrabe shi da aikin wahala, kamar dan kurkuku da aka tsare shi aka ce zai shekaru kaza tare da ayyukan wahala, fasa dutse, saran itace, to wannan shi ma yana cikin wannan aya, kamar yadda malamai suka yi bayani. Mai tambaya ta biyu yana tambaya ne dangane da yawan sha'awa tana damunsa har mazi na fito masa, alakar hakan da azumi. Fitowar mazi bisa ga zance mafi inganci ba ta karya azumi. Akwai malaman da suka ce tana karya azumi, zai rama ɗaya, amma fitowar mazi baya karya azumi bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili. Idan an ce bisa ga zance da yafi ƙarfin dalili, wannan ya nuna akwai wani zancen ɗaya daban kenan wanda baya da ƙarfin dalili. Sannan kuma yake magana akan cewa idan mutum ya yi mafarki, to kaga wanka ya kama shi kenan na janaba. Ba daga yin mafarki ne wanka ke kama mutum ba, sai in a cikin mafarkin ya fitar da mani. Amma ko da mutum ya yi mafarkin saduwa da mace sai bai fitar da mani ba, Wanka ba zai kama shi ba. Haka kuma ko da ba zai iya tuno mafarkin ba, sai waye gari ya farka daga bacci ya ji shi duk mani ya bata jikinsa, to kaga kuma dole ya wankan janaba ko da ba zai iya tuno me ya faru ba. Dan haka dai hukuncin yana da alaka ne da fitowar mani. Idan har ya fito lokacin da mutum ya mafarki, to wajibi ne ya wankan janaba. To yake tambayar, mutum ya zo zai yi wankan janaba da wanka din na jika jiki, wankan tsafta ko wankan soso da sabulu, to wanne zai fara yi? Zai fara yin wankan janaba sannan wancan, ko kuma zai fara yin wanka na gari duka sannan na janaba? Duk wanda ya fara yi ya halatta. In ka fara yin na janaba ya halatta, in wancan ka fara yi ya halatta. Tunda janaba din hukunci ne, kasancewar ka yi wanka ba da niyyar janaba ba baya gusar da ita janaba. Hukunci ne wanda yake buƙatar sai ka yi masa niyya ta musamman, kuma bisa ga wata kaifiya, wato sifar wankan da shari'a ta bayar, sannan in ka yi hakan janaba din ta kau. Wannan yana tambaya kan menene munafunci, ko me hukuncin munafiki, ko me matsayinsa a wajen Allah. Lafazin daga larabci ne, daga nifaq ne. An nifaq a cikin larabci na nufin bayyana zahirinka kishiyar baɗininka. Da baki ka faɗi wani abu, amma a zuci kishiyar wannan abin ne a cikin zuciyarka. Wannan shi zaka fahimta cikin faɗin Allah ta'ala da yake bayyana sifofin munafukai: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da faɗin Allah ta'ala yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Da faɗin Allah ta'ala idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Da sauran ayoyi makamanta waɗannan, waɗanda suke nuna munafikai za su zo gaban annabi su ce mun shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ko mun shaida kan manzon Allah ne, amma kuma da baki suka faɗa ka, a zuci ba su yarda da shi ba. Qalu nashhadu innaka la rasulullah. Allah zai ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. To ai kafin su faɗa Allah ya san kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Allah ya san munafikai ƙarya suke da suka faɗa ka. Dan haka annifaq shine mutum ya bayyana zahirinsa kishiyar yadda yake a baɗininsa, ya faɗi abu da baki irin wanda babu shi a zuciyarsa. Wannan shine munafiki. To kuma annifaq malamai sun kasa shi kashi biyu: akwai annifaqul amali, akwai annifaqul i'tiqadi. Annifaqul amali, munafunci a aikace. Mai irin wannan mummune ne, ya furta kalmar shahada, kuma ya yadda da kadaitakar Allah a zuciyarsa, ya yadda da cancantar manzan Allah ya zama annabi kuma shugaban annabawa, cikamakin manzanni, sai dai a aikace yana aiki irin aikin munafukai. To wannan shine abin da ake kira annifaqul amali, munafuncin aiki, ba munafuncin kuduri ba, ba munafuncin aqida ba. To kuma shi ake kira annifaqul asghar, ƙaramin munafunci. Wannan manzon Allah ya bayyana irinsa cikin hadisi, ya ce ayoyin munafiki guda uku ne, alamomin munafiki guda uku ne. Idza haddasa kazaba, ƙarya na ciki, wannan sifa ce ta munafunci. Wa idza wa'ada akhlaf, saba alƙawali yana ciki, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Sannan kuma wa idza atumina khana, idan an ba shi amana kuma zai yi ha'inci, zai ci amana. To duk mai irin wannan baka ce masa munafiki, sai dai ka ce mai siffar munafikai. In ko har ka ce munafiki, sai ka ce wanda yake ƙaramin munafici, wato wanda yake munafunci a aikace amma zuciyarsa garau take ta fuskar aqida da tauhidi da kadaitakar Allah. Wannan shine annifaqul amali. Amma na biyu shine annifaqul i'tiqadi, munafincin aqida, munafincin zuci, wato a zuciyarsa ya kafircewa Allah, ya kafircewa manzon Allah, amma a baki yana faɗin ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah. To wannan munafunci babban munafunci kenan, shine annifaqul akbar, wato babban munafunci. Mai irin wannan ba musulmi ba ne ba, ko yayi da'awar musulunci. Dan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ce me? Wa ma hum bimu'minin. Ya kore musu imani da ya ce wa ma hum bimu'minin. Inda an ce wa ma hum mu'minina ma larabcin yayi. Ma a nan gurin ta'amalu amalu laysa, hum din a nan gurin sai ya zanto ismu ma marfu'un lakinnahu mubayyin mabniun ala sukuni fi mahallin rafi, sai zanto mu'minina shine mansub, amma sai aka karo ba, wa ma hum bi mu'minin li tawkidil ma'ana, dan ƙarfafa ma'ana. Da Dan saboda haka Allah ya kore musu imani ta hanyar ƙarfafa ma'ana, kasancewar jumla ce ismiya, kasancewar kuma ga ziyadatul ba, wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da haka wannan shine munafunci. Allah raba mu da munafunci, ko ƙaramin ko babban.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 cikin wannan sura mai albarka, suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 60 daidai. Kafin haka akwai yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da hukuncin shan taba. An kawo wannan tambaya duk kuma amsa ɗaya nake bayarwa: hukuncin shan taba haramun ne bisa ga zancen da shi ne fi inganci, domin bincike da ya nuna cewa taba tana cutarwa. To dukkan abin da ke cutar da hankalin ɗan adam ko lakar jikinsa haramun ne cikin addinin musulunci. Kuma duk abin da zai cutar da hankali ko ya cutar da jiki to yana amsa sunan khabith. Ubangiji ce: qul la yastawi al-khabith wat-tayyib walau a'jabaka kasratu al-khabith. Kace da su al-khabith, wato abin da yake datti ko guba, ba yanda za a yi daidai da abin da yake at-tayyib, daddaɗan abu kyakkyawa, ba za su zama daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da kuwa yawan al-khabith din ya burge ka, ko da yawan gubar ya burge ka, ko da amfani da ake samu na duniya a cikin wannan dattin ya burge ka, ba dai zai zama daidai ba da abin da yake halal. Ubangiji ta'ala kuma ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin At-Taura da Linjila da cewa abin da zai zo yayi shine ya halatta wa mutane at-tayyibat, ya kuma haramta musu al-khaba'is, wanda al-khaba'is jam'i ne na khabith. Yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan ita ce siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin At-Taura da Linjila: umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane dukkan daddaɗan abu wajen ci wajen sha, shine duk abin da baya cutar da hankali, baya cutar da lakar jiki, da kuma haramtawa mutane dukkan mummunan abu ta wajen ci ko sha, shine duk abin da zai cutar da hankalin dan adam ko kuma ya cutar da wato ainihin lakar jikinsa, ya zama khabith. Yanzu an haramta mutu dan yana cutar da lakar jiki, to haka kuma taba tana cutar da lakar jiki. Wannan ijma'i ne cewa taba tana cutarwa. Da haka ba shi halatta cinikayyarta, ba shi halatta kuma shanta. Duk mai sayar da taba to yana sayar da guba wa mutane, yana taimakawa wajen lalata al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataucinta da sayar da ita duk bai halatta ba. Da haka ko da ƙasashen Turai suka haramta shanta, suka haramta fataucinta, waɗanda ma suke da'awar 'yancin ɗan adam suna ganin idan suka ce sun haramta kamar sun shiga cikin haƙƙin ɗan adam, sai suka sanya haraji matsananci ga kamfanonin taba sai da ba za su iya biya ba, dan dai su hana mutanen su shan taba. Kuma yanzu dan Allah, ko da ƙarfe, mashin na hawa ko mota, zaman lafiyar su shine fitar da hayaki, to kai kuma sai ka huke hayaki, ya zaka ka zauna lafiya? Allah ya tsare mu.